وصحبه أجمعين ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى يوم زام تقبل كراتمنا للتاف حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح مع العلامة أبي عبد الله الإمام ابن محمد بن أبي بكر ابن أيوب ابن القيم رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. يوم منا تقص قوة ذو الحجة، هجر النبي محمد عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم yana da shekara 1445, wanda shi ne daidai da a 14 ga watan a 13 ga wata 14 ga watan 6 2024 miladiyya, wanda yau shi ne darasinmu na 44. Za mu tashi kan albabu thamin wal arba'in, babi na 48, fi dhikri ta'ami ahli aljannati wa sharabihim wa masrafihi. A ambatuna abincin 'yan aljanna da kuma abin shansu da kuma inda abincin yake komawa, da inda aka ce halitta za ta ci za ta sha, kuma akwai wani aiki shine fitar da wannan abin da aka ci da aka sha ɗin, ta ina zai fita, ina ne makomarsa. Kuma wato shi wannan ɗin abin da aka ci ko aka sha, me yake wa jiki, me yake taimakawa gangan jiki. Ɗan aljanna Allah ta'ala ya mai cikakken ginin da a jikinsa baya ƙaruwa ba kuma ya raguwa, ma'ana halittarsa cikakkiya Allah jalla wa'ala ya yi masa. To amma zai ci zai sha, to ina makomar abin da zai cin, ina makomar abin da zai sha ɗin? Ma'ana za a yi tsugunno ne kamar yadda ake a duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya wato ƙwanƙwashi nasara kan ce wasu Annabi Isa ɗan Maryamu da shi da mahaifiyarsa suka ce wai alloli ne. Sai Allah ta'ala ya ce kana ya kula ni ta'am, shi da mahaifiyarsa dusu biyun suna cin abinci. Ai ba cin abincin ba ne matsalar, shi ne abin da zai biyo bayan cin, wato za su yi tsugunno kenan. Kaga ko wanda yake wannan a danganta masa
Shi ne ce to abincin yan aljanna sun ci ta ina yake koma, ina yake komawa? Ba zai zauna dindindin a ciki ba. In sun sha ba zai zauna dindindin a ciki ba. Ya za su yi wasu rabuwa da shi? To shi ne wannan babu zai mana bayani. قال تعالى الله maɗaukaki sarki ya ce إن المتقين في ظلال وعيون. Hakika masu tsoron Allah suna cikin inuwoyi da kuma idanuwoyi na ruwa, wato daban, wato gurin ruwa da ke tutturowa, wa fawakiha, da kuma kayayyakin marmari na ɗan itaciya, mimma yashtahun, cikin wanda suke sha'awa. Idan sun ci sun sha ko in sun samu kansu a yanayi, sai a ce musu kulu washrabu, kawai ku ci ku sha ba tare da kun saya ko kun sha wahalar samuwa ba. A hani'an, ma'ana a bakas, kuma ku yi irin cin da kuka ga dama.
Bima kuntum ta'malun, ai saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa ne a duniya. A nan Allah ce inna, haƙiƙa, babu shakka, tabbas, wannan batu haka yake. Al-muttaqina, masu tsoron Allah, jami'i ne na al-muttaqi. Al-muttaqi mai tsoron Allah, ismul fa'il ne daga kawan daga sunan ittaqa yattaqi ittaqi, fi'li amri ittaqa ya ji tsoron Allah kenan. A yattaqi yana jin tsoron Allah, ittaqi ka ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, Allah ya ce ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu ittaqullah, ya ku wanda kuke imani ku ji tsoron Allah. To attaqwa shine asalin kalmar wanda an ciro ta ne daga al-wiqaya, wato kamar ka ce garkuwa. Kamar tsoron Allah zai zanto wanda ya yi shi garkuwa na rashin shiga wuta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Hurairah da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim ya ce ittaqin nar walau bi shiqqi tamra. Kai wa kanka kariya daga wuta, garkuwa daga wuta, ko tsagin dabino Allah ya kore ma a yi. Fa in lam tajidu, amma ba ku samu abin da za ku ɗauka ku ba wa wani ba, fa bi kalimatin tayyiba, to ku yi ƙoƙari ku yi ta amfani da daɗaɗan kalmomi na karewa kanku daga shiga wuta. Nabi ba ya ce saqatan nasibu wa lam turid isqataha fatanawalathu wa iltaqatna bil yadi. Wai mayafinta ko riga ta ya faɗi, ba ta so ya faɗi ba, sai kuma ta ɗauko shi ta kiyaye da hannunta, ma'ana ta iltaqatna bil yadi. In an ce attaqwa, wato a shari'a shine imtithalu awamirillahi wa ijtinabu nawahihi. Idan Allah ya maka umarni ka bi kawai, idan kuma ya hana ka hannu kawai. Idan kai kuskure ya ce ka yi sai ba ka yi ba, to ka tuba. Idan kai kuskure ya ce kar ka yi sai kai, to ka tuba. Wannan shi ne tsoron Allah ta'ala. Shi yasa Allah jalla wa ala a Ali Imran ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su masu tsoron Allah idan har sun aikata alfasha, zakarullah, sai su tuna girman Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubai idan ba Allah ba? Allah ka gafarta mana. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yatubu Allahu ala man taba. Duk wanda ya tuba, Allah yana karɓar tubansa. Allah ka karɓar tuban mu. Saboda haka masu tsoron Allah fi zilal, suna cikin wasu inuwoyi, fi zarfiyya ce, wato mazubi ne na aiki ko na lokaci, cewa suna ciki tsundum nan.
Amfani da fi wanda yake nuna a tsoron, idan mutum yana da tsoron Allah, ko a duniya ma zai shiga cikin inuwar wannan tsoron Allah nasa. Bahaushe ya ce tsoron Allah maganin wayyo Allah. In dai kana da tsoron Allah, to zai ma maganin wayyo Allah. Tsoron Allah yana sabauta samun rayuwa mai daɗi. Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya ji tsoron Allah zai sa lamarinsa su zanto cikin sauƙi. Tsoron Allah yana sabauta samun arziki. Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, to duk inda abu ya rikice Allah zai bashi mafita kuma ya ma azurta shi ta inda ba ma ya zato. Tsoron Allah yana maganin makiya su kasa cimma mutum. Allah ta'ala ya ce bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum. Yace eh, in dai kun ji tsoron Allah, kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah,
kuma suka zo muku a cikin wannan yanayi, to Allah zai agaje ku da rundunar mala'ika. A wata ayar ya ce, la yadhirkum kaiduhum shay'an, duk wanda zai kulla muku makirci ma ba zai cutar da ku ba, muddin kun ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka masu taƙawa ko a duniya suna rayuwa a cikin waɗannan inuwoyin na wasu abubuwa da yawa, sanadin tsoron Allah, Allah yake musu maganinta. To inda kuma inuwar za ta bayyana sosai, to sai an je inda inuwar da take ba ta yankewa, shine inuwar aljanna. Ukuluha da'imun wa dhilluha. Allah ya ce abincin aljanna na dindindin ne, inuwar aljanna ma ta dindindin ce. Inuwa a duniya tana ɗaukewa in rana ta zo, ko kuma inuwar ma idan ana zafi a ji rana zafi, inuwa ƙuna. To ita inuwar za ta zanto ta dindindin tun a duniya, a duniya za a shiga wannan. Sannan akwai inuwar Allah ranar tashin kiyama, wanda ita ma masu tsoron Allah, Allah zai bawa. Hadithi sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah zai sa su a inuwarsa ran da ba wata inuwa sai tasa inuwar. Daga ciki ce al-imamul adil, shugaba adali. Daga ciki ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya taso a cikin bautar Allah jalla wa'ala. Daga ciki ya ce wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya tuna girman Allah shi kadai sai idan sai zubar da hawaye. Daga ciki ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, fil masajid, da mutumin da zuciyarsa koyaushe take makale da masallaci. Daga ciki ya ce wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, mutumin da wata mace ta neme shi da lalata, ga ta da kyau, ga ta da matsayi, amma ita iya tsoron Allah, ya yadda ya haike mata. Waɗannan mutum bakwai Allah zai ba su inuwar Allah. To wannan inuwa ta Allah ta ranar tashin kiyama, wasu bayi Allah zai keɓance sa, Allah ka sa muna ciki. To kuma akwai inuwa ta aljanna, kamar yadda a wuta ma akwai inuwa, kamar yadda Allah jalla wa ala ya gaya mana a cikin suratu wal mursalat din, inda Allah jalla wa ala ya ce shi wato in a fi dhil wato shi inuwar wuta, wutan ce sama ta sama, sai ta ba da toliya guda uku, sai ta ba da wato wata inuwa. Shine Allah ce la dhalilin wala yughni min al-lahab. Amma in sun shiga inuwar ba za su wato sanyi na inuwa ba, ba zai kuma maganin zafin wuta ba, inuwar wuta. Kamar yadda a nan duniya ma akwai mutanen da Allah ya azabtar da su da inuwa ɗin, su ne jama'ar Annabi Shu'aibu, ashabul aika, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fakadzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla. Yace da suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, sai azaban nan ta rana ta inuwa ta kama su. To a aljanna akwai inuwoyi wanda suke zaunannu, ko da inuwar duniya ma Allah ya kira gare mu da mu lura, aya ce cikin ayoyin Allah. Allah yana nuna mana aya a cikin inuwa wanda kake gani ta duniya. Allah ya ce alam tara ila rabbika kayfa madda dhil walau sha'a laja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa 'alayhi dalila thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira. Yace alam tara, ba za ku yi wato ba za ka yi duba irin na lura ba, ila rabbika, zuwa ga aikin Ubangijinka, kaifa madda dhilla, irin yadda ishin kuɗa inuwa ga ta nan, walau sha'a laja'alahu sakina, da Allah ya ga dama zai tsaye da inuwa tak, thumma ja'alna ash-shamsa 'alayhi dalila, daga baya kuma muka sa inuwa ai rana sai ta zanto mai nuni akan wato wannan inuwa ta duniya kenan. Amma inuwar aljanna babu rana, babu wata da yake tabbatar da ita, wata ni'ima ce ta daban, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce muttaki'ina fiha 'alal ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. ‘Yan aljanna na kishingide a bisa karagu, a cikin ta ba su ganin rana Ko su ji zafinta, haka nan ba su jin sanyin wata. Allah ka datar da mu. Fi zilali, inuwoyi, za ka zauna a cikin inuwar tsoron Allahnka in ka ji tsoron Allah, gwargwadon yawan tsoron Allahnka da ƙarfinsa da yawan aikatawarsa, gwargwadon yadda za ka ci moriyarsa tun daga nan duniya, ka shiga cikin inuwar tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Haka kuma sutura ma, gwargwadon yadda tsoron Allahnka yake da yadda kake haɓaka shi, gwargwadon yadda zai zanto maka sutura. Allah ya ce wa libasu taqwa dhalika khair, tufafin tsoron Allah wannan shi yafi alkhairi. Allah ta'ala, wani mai waƙa ya ce, yake cewa dangane da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce, yake cewa idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya, wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Wanda mutumin duk da bai sanya tufan tsoron Allah ba, to ai tsirara yake yawo, ko da ya sa kaya a jikinsa. Mafi alkhairin tufafin bawa da'ar ubangijinsa, babu alkhairi ga wanda yake mai sabo ga Allah. Allah ta'ala ya yi umarni a yi guziri na duniya, ma'ana in ka zo wato rayuwarka ka yi ƙoƙari ka samu abin da za ka dinga tsururi kana tara wa kanka abubuwa na bukatu, amma duk wannan guzirin zai ƙare, abin da kake guzurtawa zai ƙare domin duniya ce. Sai ya ce da kai, yake cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa wattaqun ya ulil albab. Allah ce ku ringa guziri domin mafi, amma fa mafi alkhairin guziri, ma'ana ku ringa guzirin rayuwar duniya. Wannan ana magana ne akan wanda suke zuwa aikin hajji ba guziri, sai aka ce su ringa guziri. Kaga wannan ya shafi rayuwar duniya. Haka kuma rayuwar ka ta yau da kullum. Bahaushe ya ce yaro nemi kuɗi tun kan abin sahe bai zo ba. Ka yi wa kanka tanadi na rayuwar da za ka mora in ka girma. Duk guziri ne wannan, ta hanyar sana'o'i da karatuttuka da dukkan abin da ya dace. Abu na wato wanda ya fi kowanne shine ka zanto na gari, ka zanto kana aikata alkhairi domin kanka kake wa shimfiɗa. Allah ya ce wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Masu yin aiki na ƙwarai fa kansu suke wa shimfiɗa. Shi kuma in ka zo kai shimfiɗa mai kyau, kai za ka kwanta a kanta. In kai mara kyau, kai za ta cuta. In ma baka yi ba dai dole za ka je gun da za ka buƙaci zama kuma babu shimfiɗa. Ya Ubangiji ka datar da mu. So da ka aljanna za a zamto a wannan wa uyun, da idan ruwa suna kai suna ciki a ko'ina, wa fawakiha, da dukkan kayan marmari da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wasu abebaɗai, ɗan adam ya haƙura, mumini ya haƙura, ya ƙaurace waɗannan abebaɗai, to sai tanada masa waɗanda suka fi su waɗannan a lahira. Aljaza'u min jinsil amal, sakamakon jinsin aikinka. Lokacin da ɗan adam aka haramta shi, wato aka haramta masa cin haram, to duk wannan abin da aka hana ka cinsa a duniya, an tanada ma wanda ya fi shi a lahira. In kai haƙuri da zafin ƙauracewa wannan na duniya, ko dai zanto abin shi karan kansa ne Allah ya haramta ci ko sha, kamar su giya da mushe da sauransu, ko kuma ya zanto shi karan kansa abin Allah ya halatta ci ko sha, amma kuma sai ta an samu ta hanya mai kyau. Idan ka nema ta hanyar haram, nan ma matsala ce, to wannan ma haramun abin haramtawa ne. To amma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka kuma ka ci ta hanyar da ya dace, wannan Allah ta'ala yana kira ma zuwa ga a ci abin da ya halatta, kamar yadda yake cewa kul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Allah ya ce ka gaya musu waye ya haramta kayan ado na wannan rayuwa ta duniya? Ba wanda ya haramta. Ka gaya musu ya tabbata ga waɗanda suka yi imani tun a wannan duniya, sannan kuma a lahira su kaɗai Allah ya keɓewa, Allah ya warawa. So da haka da ya ce fawakiha, da kayayyakin marmari masu yawan gaske, wasu ka san su, wasu baka san su ba. Waɗanda ka sani a duniyar An canza musu yanayi da sun dace da yanayi na iska irin ta aljanna, da yanayi ta ni'ima irin ta aljanna, da yanayi na jiki irin na ɗan aljanna. Sai kuma Allah ya ce mimma yashtahun, cikin abin da suke sha'awa. Watakila wani zai ga akwai abin da ake gani kayan marmari ne, amma shi baya cikin waɗanda su shi kuma yake sha'awar su. To kai ya damu, babu wata matsala in baya sha'awarsa, ba za a mai dole ya ci shi ba. Haka kuma a mimma yashtahuna ɗin nan, ma'ana duk wani abu da Allah ya shi da sunan kayan marmari a aljanna, to sai ka tarar da ɗan adam yana sha'awarsa, domin Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin ɗan adam, mahaliccin buƙatarsa da mahaliccin biyan buƙatar tasa. Allah ka biya mana tamu buƙatun. So da haka wanda ya ƙaurace wa kayan daɗi a duniya, bai ci su ba sai ta hanyar da ta dace, ko kuma abubuwan dama Allah ma ya hana ci ɗin, ya haƙura da wannan, to shi kuma Allah ya tanada masa kayan marmari masu yawa, mimma yashtahun. Allah ya ce kuma idan bayan an tanada waɗannan ɗin suna ciki kane kane, sai kuma a gaya musu magana mai daɗi, wadda ita ce da abin da Bahaushe ke cewa zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. A ce da su kulu wa sharabu, ku ci ku sha, ku ci ku sha hani'an, wato ba bashi. Hani'an ɗin nan za ta iya ɗaukan ma'anar cewa abin nan da kuke ci kuke sha ba bashi kuke ci ba, kuma ba zai ƙare ba, kuma a kyauta Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada muku shi, sannan kuma ba wahala kuka yi kuka samo ba, kuma ba zai yanke ba, kuma ba bashi kuke ci ba. Akwai abin da za a baka baka biya kuɗinsa ba ka ci, kamar abubuwan da ake zuwa bil ƙarshen wata misali, sai kai ta ci kai ta ci sai ƙarshen wata ka biya. To ba a na aljanna ba irin wannan ba ne ba. Wataƙila sanda kake cin baka ba da kuɗin ba, amma wataƙila za ka dinga jin dai ƙwara ka ba hankali saboda kai ka san kai za ka biya. Amma ba wani bil da zai zo ƙarshen wata a ce ka biya kaza a aljanna. Duk ka riga ka yi cinikin a duniya, Allah ya saya. Inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, in shiryar da kuna, in nuna muku mana, in ji Allah, wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga wata azaba mai raɗaɗi, shine kawai ku yi imani da Allah da manzansa, ku yi jihadi don yaɗa kalmar Allah. Wannan shine kasuwancin. Sai Allah ya ce bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa tun a duniya. ‘Yan uwa, ko a duniya idan mutum ya yi aiki zai ga amfanin aikin da ya yi, idan kuma bai yi aiki ba, babu shakka sai dai ya girbi wato da na sani, sai dai ya girbi da na sani. Duk wanda ya aiki zai ga sakamakon aikinsa. Wannan ko a duniya ne, ka tsaya kai abubuwa da ya kamata, to lokaci zai yi zaka girbi wannan abin da kai. Idan kuma mutum bai yi aiki ba, babu shakka al'amarin da akwai ban tsoro. Duk inda ka ji an yi maganar imani a Alƙur'ani, to sai ka ji an yi maganar aiki, wanda yake nuna maka imani kawai ba aiki ba zai amfanar da bawa ba, sai bawa bayan ya imani kuma ya yi aiki. Kuma aiki, tun da ka ji an ce aiki, idan abu za a biya gwargwadon aiki, to zai zama wanda ya fi aiki da yawa zai fi samun sakamako da yawa, wanda ya aiki kaɗan zai samu kuma sakamako kaɗan. Ka duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bi da rayuwar ɗan adam, ka dinga bin mataki-mataki duk a waɗannan lokutan Allah bai ɗora maka alƙalami ba tun samar da kai daga cikin ciki, wata irin baiwa da ni'ima da Allah ya maka. Amma duk wannan zaman da kai da cin da ka sha da ruhinsa da ka amfana da shi da jiki naka duk da Allah ya baka da lafiya, Ubangiji ta'ala bai sa ma alƙalami na neman ka yi kaza ka bar kaza ba, har ka fito duniya, har ka tafi shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kana zuwa 15, daga nan ne za a sa ma alƙalami a ce abin duk da aka wajabta wani babba sai kai ma an wajabta maka, abin duk da abin da aka hana shi to kai ma an hana ka. An gane ko? Wata a mazhabar Imam Malik ibn Anas daga shekara 18 ne. To duk waɗancan abin da bawa yayi, Allah ta'ala ya bar shi a matsayin wato ya bawa bawa bonus. To haka kuma fa rayuwar za ta tafi. Idan aka taho aka taho, girma ya cimma bawa, ya tsufa, ya zama Ya yi abin da ya kamata yi daga ranar balagarsa ana rubuta masa, to sai kuma tsufa ya cin mai da wato girma, sai ya hana shi wasu abubuwa da ya saba na ibada. To daga nan kuma Allah zai ci gaba da rubuta masa har ya mutu. Kaga daga ba a farko baya aikin, ba a rubuta masa alhaki ko lada. Da aka zo aka fara rubutawa ma, da aka yi wani matsayi, sai kuma Allah ta'ala ya ci gaba da rubuta masa lada. A wannan kuma ba zai ci gaba da rubuta alhaki ba, sai iya abin da bawa ya yi na lada shine wannan za a rubuta. Saboda haka sai ka yi aiki za ka amfana. In ka ga mutum ya tsufa yana miƙe ƙafa ko yana samun abubuwa da suke na rayuwa a nan duniyar, to in ka bibiya za ka ga sanda yana matashi ko yaro, sanda ya kamata ya yi aikin ya yi aikin, to yanzu kuma sai ya zo ya ci aikinsa. Amma idan bai yi aiki ba tun daga nan duniya, to sai a samu matsala. Allah ka kare mu. A aya ta gaba Allah ya ce, wa qala ta'ala, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'um iqra'u kitabiya. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Suratul Haqqa, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka bashi aikin, ai littafinsa na aikin ladansa ta hannun shi na dama, fa yaqulu, sai ka ji yana cewa, ha'um iqra'u kitabiya, ku karɓa ku karanta littafi na, inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, ni dama na tabbatar da cewa ni mai haɗuwa da hisabi na ne, shi yasa na ringa taka tsantsan. Fa huwa fi 'ishatin radiya, to wannan shi yake cikin rayuwa gamsassiya, rayuwar da zai rayu a ciki ta yi masa, fi jannatin aliya, ga ɗan wani abu daga cikin yadda yake ciki, yana cikin wata aljanna maɗaukakiyar gaske, qutufuha daniya, amma duk wani abin tsinka a ci na ɗan itaciya dab dab da shi suke, kusa da shi suke, inda zai miƙa hannunsa ya tsinka, iya tsaye ko a zaune ko a kwance. Sai a ce da su, kulu washrabu, ku ci ku sha ya ku ‘yan aljanna, hani'an, wato ba wani bin, wato a bagas, wato a bagas ku ci ku gyatse, bima aslaftum, nan ma saboda abin da kuka gabatar, fil ayyamil khaliya, a wasu kwanaki da suka wuce a duniya. Allah ta'ala ya gaya mana idan alƙiyama ta yi, kamar yadda a farkon ayoyin ya ce, fa idza nufika fi suri nafkhatun wahida, in an yi busa a ƙaho, busa ɗaya, an gane ko? Fa idza nufika fi suri nafkhatun wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. To a ran nan ne mai aukuwar za ta auku. Wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya, sama za ta tsage, ita ma a ranar ta yi rauni, an gane ko? Wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, a ranar mai aukuwa za ta auku. Wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Mala'iku na bisa sasanninta suna ɗauke da al'arshin Allah a wannan rana su guda takwas. To saboda haka Allah sai ce, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, a wannan rana wanda duk aka bashi littafinsa da hannun shi na dama. Kitabahu, Allah ya ce littafinsa, littafinsa an dangana shi da shi saboda shi ya rubuta littafin, ko kuma shi ya ce ga abin da nake so a rubuta min a littafin. Abin da wato tun da aka sawa bawa ya balaga, aka sa mai alƙalami na rubutu na ayyukan da zai dinga yi a duniya. Allah zai ci gaba da bashi arziki da ci da sha da komai. In Allah ya hukunta mai kuɗi ne, ba zai fasa bashi kuɗinsa ba, zai zamanto mai kuɗi in ya bi sanadi. Idan ya hukunta ba mai kuɗi ba ne ba, ya yi dai rayuwa irin wacce zai yi, amma dai duk motsinsa da tsayawarsa sai an rubuta. Allah jalla wa ala ya ce, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da farko ya ce, wa laqad khalaqnal insana. Allah ya ce mu muka halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun san ma abin da ransa take sassaƙawa, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mun fi kusa da shi sama da hablil warid, wannan igiyar ta wato jijiyar wuyan nan. Idh yatalaqqa almutalaqiyan, sanda masu haɗuwa biyu za su haɗu, anil yamini wa anil shimali qa'id, a damansa da hagunsa suna zaune. Ma yalfidhu min qawlin, ba wata ƙauli ko magana da zai furta, Illa ladayhi raqibun atid. Face wannan kusa da shi akwai mala'ika, kowannen su raqib ne, kowannen su atid ne, yana sa mai ido. Mai rubuta lada yana rubutawa, mai rubuta alhaki yana rubutawa. Suna nan suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Allah ce kun duk inda kuka shiga akwai masu kiyayewa, kowa an bashi mutum biyu, mai rubuta ladansa da mai rubuta alhakinsa. Haka za su ci gaba da rubutawa iya aikin da kake so ka rubuta, kamar suna sakatarorinka ne. Abin duk da kai na gaba da Allah ya ce mai kyau ne su rubuta, mai rubuta mai kyau ya rubuta. Abin da ka faɗa mai rubuta ya rubuta. Duk abin da ka furta, komin lafazin ko ya yake, Allah ta'ala in dai ba na yardar Allah ba ne, mai sako zai rubuta. In na yardar Allah ne, mai lada zai rubuta. Haka Allah subhanahu wata'ala zai sa a ta wannan rubutu. Da zarar bawa ya mutu, a naɗe masa littafinsa, a ɗaura masa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin wato ainihin a dangane da su bawa mai aikin, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce kowa za a rubuta masa littafin aikinsa kuma a naɗa masa. Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kowane mutum mun liƙe masa littafin aikinsa a wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Mu fito masa da littafin sa ran kiyama a rubuce, a buɗe. So da abin da mutum yake so a rubuta mai sai ci gaba da yi. Mala'ika dai suna nan suna rubutawa. Da an tashi sai a ce iqra kitabak, karanta littafinka, naka ne, abin da kake so aka rubuta ma. Ma'ana an gaya maka ga alheri ga sharri, kai kuma ka kaddamar da cewa kai sharri za ka yi, to gashi nan an rubuta. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau dai ya ishe ka kanka kai wa kanka hisabi. Shi yasa wato wani in ya ga tsiyar da tana diwa a littafin sai iya ringa cewa mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me yake da wannan littafi? Me isa ne shi? Bai bar ƙaramin aiki da na yi ba, bai bar babba ba, sai da ya kididdige. Wa wajadu ma amilu hadiran. Zai tarar da kowa, zai tadda abin da ya aikata a halarci. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangijinka ba wanda zai kwara. Allah ka samu cika da imani. Saboda haka sai ce bi yaminihi, da hannunsa na dama. Duk wanda ya aiki, idan mumini ne, in ya tashi karɓar littafi sai a bashi da hannun dama. An Allah ka ba mu littafin mu a hannun dama. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi littafinsa ta hannun dama, to alama ce ta cewa ya ci jarrabawa. An gane ko? Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Zai ringa cewa kun zo, ku zo ku karanta littafina, ku karɓa. Ko a jarraba aka a makaranta, kaga ɗalibi ya faki ido ya yage a jikin notice board, to ya san bai ci jarrabawa ba ne. Amma wanda ya ci jarrabawa, nunnunawa ma yake, zo ka gani, zo ka gani, zo ka gani. To haka mumini in ya karɓi littafinsa ta hannun dama zai bayyana, saboda ya yi abin da ya kamata na hannun dama. Ya ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Shi da kansa zai ce dama na tabbatar da zan gamu da hisabina. Wato duk mutumin da kaga yana yawaita aikin alkhairi, yana gudar aikin sharri, alama ce da ya yi imani da hisabi. Amma mutumin da kaga yana katobararsa yadda ya ga dama, yana ɓarna yadda ya ga dama, akwai alamar rashin imani da hisabi. Idan mutum ya yi imani da hisabi kuma ya san cewa ba mutane ne za su taru su hisabin nan ba, Allah ne fa zai yi da mala'iku a ware a faffaɗa abin da kai, ba wanda zai maka sharri, to lalle mutum zai dinga taka tsantsan a cikin.